Ƙaramar karuwa, 'yar talakawa, dangin matsiyata, wanda ba su gaji abin alkhairi a rayuwarsa ba, dangin jaraba, 'yar anaci, 'yar masu jaraba da ƙulafaci. Wallahi kar ki sake kiran wayar mijina, idan ba haka ba wallahi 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 rantsuwa uku kika sake kika kuskuren kiran wayar mijina sai na ci miki mutunci, shegiya matsiyaciya karuwa. Cikin sanyin murya ta ce, don Allah anti ki yi haƙuri. Ban san yana gida ba, da ba zan kira ba bare har in ɓata miki rai. Kuma miss call ɗinsa na gani shi yasa na kira, amma Allah ya huci zuciyarki tunda kiran da na yi ya ɓata miki rai. Ta ƙarashe magana cikin rawar murya irin na wanda ke gab da zub da hawaye. Wani dogon tsaki ta ja ta ce, munafukar banza kawai annamimiya, ni ba antinki ba ce, ki je can ki nemi anti, ba na son kalan dangi da neman gindin zama. Tana gama faɗin haka ta kashe layin ba tare da zama bakin tangamemen gadonta wanda ya cinye rabin ɗakin. Ƙafa ɗaya kan ɗaya ta ɗora tana girgizawa tare da hura kafofin hancinta kamar wanda iska ke mata wari. Wani kyakkyawan matashi ne ya buɗe wata ƙofa ya fito, da alama toilet ne. Aƙalla shekarunsa za su kai 40, amma ba za ka fahimci hakan ba saboda hutu da naira da suka zauna masa. Yana da matsakaicin tsawo da faffaɗan ƙirji na ƙirar jarumtaka. Baƙi ne irin black beauty nan, yana da madaidaitan idanuwa da kwantaccen sajen da ya ƙawata kyawun fuskarsa. Sai kuma gemun da ya ajiye wanda ya sake fitar da ainihin kyawun fuskarsa tare da dimple da ya lotsa a gefen sajen da ke kwance luf-luf a fuskarsa. Gabanta ya ƙaraso ya tsuguna da tawul ɗaure a ƙugunsa wanda bai wuce gwiwarsa ba. Akan gwiwowinsa ya tsuguna yana ƙarewa fuskarta kallo da yake iya hango damuwa bayyane a cikinta. Cikin daddaɗan muryarsa mai tafiya da imanin kowace ɗiya mace ya ce, "What wrong with you, my queen?" Kuka ta fashe da shi tare da rungume ta ce, "Honey, shin me na yi wa wannan baiwar Allah da take so ta musguna wa rayuwata? Me na tsare mata a rayuwar duniya da ya zamto ba ta da buri sai son ganin bayan farin ciki na da kuma jin daɗi na? A ganina ni ya kamata in yi kishi da ita, ba wai ita ta yi da ni ba. Amma na rasa me na tsare mata da take neman addabar rayuwata da munanan kalamai masu zafi a zuciyar duk wanda aka yi masu." Akan wa kike magana ne? Ya tambaya da alama bai fahimci inda maganar tata ta dosa ba, don haka ya gaggawar katse ta. Sake cewa murya ta ce, wace kuwa idan ba matar da zaka aura ba? Kullum cikin ci min mutunci da zagar min iyaye take. A take ya ɗaure fuska ya ce, wani abin ya faru ne? Cikin shashsheƙar kuka ta ce, kawai don ta kira wayarka na ɗauka na ce da ita kana toilet shine ta fara zagi na tare da faɗa min baƙaƙen maganganu. Har da cewa wai ban isa in hana ta shigowa cikin gidan nan ba. In dai malamai ne ko ta wanne hali sai ta shigo kuma ta fitar da ni. A fusace ya sanya hannunsa gefen bedside drawer ya ɗauki haɗaɗɗiyar wayarsa ƙirar iPhone 11 ya yi dialing number second wife. Tsaki ya yi tare da wurgi da wayar jin switch off. Sai huci yake yana taunar lips ɗinsa na ƙasa. Lallausan tafin hannunsa ya sanya a bayanta yana bubbugawa alamar rarrashi. Cikin sweet voice ɗinsa ya ce, "I'm so sorry, my queen. Na kira wayar ta switch off, amma zan ɗauki mataki. Dan ba zan yi tolerating ɗin nonsense ɗin nan ba. Bata isa ta raina ki ba in ƙyale ta." Kiss ta bashi a kuncinsa ta ce, "Thank you, honey. That is why nake alfahari da kai. Na san ba za ka taɓa bari wata ta wulaƙanta ni ba." Murmushi ya yi tare da janye ta a jikinsa ya ce, "You deserve more." Miƙewa ya buɗe zip ɗin kayansa, masha Allahu, kamar wani shagon sai da kayan saboda yawansu, kowanne kalar kaya da ɓangarensa. Wani farin gezina mai kyan gaske ya ɗauko tare da sanyawa, an yi masa ɗinkin zamani irin na matasan da ke ji da naira da kuma aji. Kayan ba ƙaramin sake fitar da ainihin kyawunsa yi ba. Na turarurrukansa masu daɗin ƙamshi ya feshe jikinsa da su tare da taje lallausan sumar kansa wanda ke sheƙi da yauƙi. Fitowa falon yayi ya zabga ƙamshi tamkar wanda aka yi ɓarin turare a jikinsa. Da wani irin sauri Nadiya ta tashi ta rungume sa tana sake manna kanta a faffaɗan ƙirjinsa tare da shaƙar ƙamshinsa. Cikin kissa ta ce, "Honey, ka kular min da kanka, ji nake kamar in bi ka domin bana son wasu sakarkari su kallar min kai. Na fi so daga ni sai ƙanwata za mu ga wannan kwalliyar." Murmushi yayi ya lakace mata hanci ya ce, "Ina jin ƙaunar ta, shi yasa nake jin ƙaunar ki na ratsa dukkan wani lungu da saƙo da ke jikina." Sake ta yayi ya ce, "My queen, kar na yi latti, sai na dawo." Yana gama faɗin haka ya janye ta daga jikinsa tare da ficewa. Da kallo ta bisa har ya fice tana jin son sa na bin kowanne lungu da saƙo na jikinta. Direct inda yake parking ɗin motocinsa ya nufa. Wata baƙar mota mai kyawun gaske ya shiga. Cikin motar na fidda wani sassanyen ƙamshi mai daɗin gaske. Key yayi wa motar tare da horn. Da sauri gate man ya wangale masa gate ɗin ya cinna hancin motarsa.
Ya fice daga cikin katafaren gidan nasa. Switch off ɗin wayar ta yi tare da haɗa kai da gwiwa ta fashe da wani irin kuka mai tsuma zuciya. Ba kalmar da take furtawa face inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai shin wannan wata irin musifa ce? Wani irin rayuwa ne wannan? Shin me wannan baiwar Allah ta maida ta? Shin talauci hauka ne? Ta tambayi kanta cikin ƙunar zuciya. Haƙiƙa da tana da yadda za ta guje wannan auren to da ba shakka da ta guje masa. Sai dai kash, bakin alƙalami ya riga ya bushe. Yau saura sati ɗaya a ɗaura aurenta da Ahmad Ajmi, wanda tun daga yanzu take iya hango ƙalubalen da za ta fuskanta a gidansa. Kuka ta sake fashewa da shi a karo na biyu mai tsuma zuciyar duk wani mai tausayi. Cikin gunjin kuka ta ce, Allah kar ka, ya Allah kar ka jarabce mu da abin da ba za mu iya ba. Ya Allah ka kawo min sauƙi a cikin rayuwata. Ya Allah idan wannan auren alkhairi ne ya Allah ka tabbatar, idan kuma babu alkhairi ya Allah ka sauya min da mafi alkhairi. Ya Allah ka wargaza in dai babu alkhairi a cikinsa. Ji tai an dafa kafaɗarta tana juyawa ta ga mahaifiyarta ce. Rungume ta tayi tana jan zuciya cikin sanyin murya ta ce, don Allah Ummi a fasa wannan auren. Wallahi ban san wace irin rayuwa zan fuskanta a gidan Ahmad ba. Matarsa ba ta so na, ta tsane ni. Ummi ba kya jin irin zagin cin mutuncin da ta yi min ba, har da yi min gorin talauci. Shin mu muka baiwa kanmu talauci ne? Ta ƙarashe magana tana jan zuciya. Rungume ta mahaifiyar ta yi cike da tausayinta ta ce, insha Allahu ba abin da zai faru sai alkhairi. Ki kwantar da hankalinki kin ji? Ki dinga addu'a komai zai zo da sauƙi. Sannan ina so duk maganar da ta faɗa miki ki ƙyale ta da halayyarta. Ganin baki shiga gidan ba ne, amma da zaran kin shiga za ku zama duk ɗaya, wannan abin zai wuce. Kai ta gyaɗa alamar to, ba tare da ta ce komai ba wayar ta ke yashe a gefe inda ta kashe Ummi ta sanya hannu ta ɗauka ta kunna mata shi. Kamar jira ake ta kunna kira ya shigo. Mika mata wayar Ummi ta yi a hankali ta sanya hannu ta karɓa. Ta yi picking ba tare da sallama. Ba tare da ya amsa sallamar ta ba ya ce, ki same ni a waje. Yana gama faɗin haka ya kashe wayar yana huci tamkar wani namijin zaki. Dafa kafaɗar ta mahaifiyar ta ta ce, lafiya kuwa? Suki na ga duk kin ruɗe ko wani abu ne? Cikin rawar murya ta ce, Ahmad ne ya ce in same shi yana waje. Ya zo kuma bai sanar da ni cewa zai zo ba. Dan murmushi Ummi ta ce, kuma shine abin damuwa ko Ahmad ɗin baƙon ki ne? Maza tashi ki je ki ji menene, kin bar sa yana jira. Amsawa dai jiki a sanyaye tare da miƙewa a hankali. Hijab ɗinta da ke kan ƙofa ta janyo ta sanya ta fito cikin gida. ‘Yan biki da suka fara taruwa suke tsokanar da suke cewa amarya ba ta laifi ko ta kashe ɗan masu gida. Murmushi kawai ta yi ba tare da ta ce da su komai ba ta yi hanyar fita. Ɗaya daga cikin su ce mai suna Anty Aliya ta ce, ke Suki ina zaki? Ko so kike ki mayar mana da aiki baya? Ban ce da ke kar ki sake fita ba har sai an kai ki, ko kuma so kike rana ya koɗar da ke? Bayan kuma kin san na faɗa miki gyaran jiki bai son fita rana. Ta faɗa a ɗan kausashe. Cikin sanyin muryarta ta ce, anty ba daɗewa zan yi ba, yayin zan dawo saƙo zan amso. Tana gama faɗin haka ta fice ba tare da ta jira jin abin da za su ce ba. Kai kawai wacce ta kira da anty ta girgiza tana ci gaba da abin da take. Cikin nutsuwa ta sanya hannu ta buɗe ƙofar gidan nasu tare da nufar inda yake fakin ɗin motarsa a duk sanda ya zo. Tun fitowar ta ya ƙare mata kallo tun daga fuskar da ke ɗauke da daradaran idanuwa da kuma ƙaramin bakinta mai ɗauke da pink lips har zuwa saman hips ɗinta da suka bayyana. Cikin hijab suna juyawa tamkar da gangan take juya su. Sanye take cikin wani long hijab red color wanda ya amshi fuskarta. Duk da hijab ɗin babba ne hakan bai hana surar ta bayyana ba. Duk da kasancewar fuskar ta ba kwalliya hakan bai hana ainihin kyawun fuskar ta bayyana ba. Knocking ɗin glass ɗin motar ta yi tare da gyara tsayuwarta. Ya ɗauki kusan minti ɗaya kafin ya danna lock ɗin ya buɗe mata. Hannu ta sanya ta buɗe tare da shiga, idanu ta lumshe saboda sanyin AC da ƙamshin da daddaɗan turarukansa. Shi ma a nasa ɓangaren idanu ya lumshe yana shaƙar daddaɗan ƙamshin humarar da take, domin ba ƙaramin gyara ake mata ba. Fuskar ta ya ƙurawa idanuwa ko ƙyaftawa baya yi yana kallon baiwar kyau da Allah ya mata. Ina yini tace da shi cikin sanyin muryarta. Kanta a ƙasa kasancewar ba ta iya jurar kallon ƙwayar idanuwansa masu ɗauke da wasu magic. Amsawa yana mai ɗago fuskar ta da lallausan tafin hannunsa mai ɗauke da zarazaran yatsu. Sake lumshe idanuwa ta a karo na biyu masu ɗauke da zarazaran eyelashes tamkar na kanti ta sanya, don ba za ta iya jure kallon idanuwansa ba. Murmushin gefen baki wanda ya lotsar da dimple ɗinsa. Kunyar Sukainat na sake dulmiyar da shi cikin kogin ƙaunarta. A rayuwarsa yana buƙatar son mace mai kunya. Cikin kyakkyawar muryarsa ya ce da ita, me yasa ba kya kallon idanuwana? Murmushi da ke ƙara fuskar ta kyau tayi tare da juya manyan idanuwanta masu haske tace da shi, haka dai kake gani. Martanin murmushin ya mayar mata tare da cewa, za ki yi bayani ne, ya ce da ita yana gyara nutsuwarsa da alama magana mai muhimmanci zai faɗa. Ganin yadda ya tattara nutsuwarsa baki ɗaya ya sanya ta sunkuyar da kai don fahimcin Magana mai muhimmanci zai yi da ita. Cikin kakkausar murya ya kira sunanta tare da mai da hankalinsa kacokam kanta. Daradaran idanuwanta masu sake dulmiyar da shi cikin kogin ƙaunarta ta ɗago tare da watsa su cikin nasa. Ta ce tare da amsawa. Kau da kai yayi domin baya son kallon yayi tasiri a gare sa, so yake ya hukunta ta bisa laifinta. Me yasa kike aikata abin da san bai dace da ke ba? Me yasa kike son ciwa Nadiya mutunci tare da tozarta ta? Me yasa kike son tayar min da hankali? A gaskiya ba zan ɓoye miki ba, wai don rashin kyautatawa ko zaman lafiya ba ne ya sanya ni in ƙara aure. Kawai sai dan raya sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ina horon ki da ki sanya wa zuciyarki salama a cikin zamantakewar da za ku yi ke da Nadiya. Domin ba zan lamunci tashin hankali ba. Nadiya ita ce da girmamawa tsakaninku da Nadiya. Ita ce matata ta farko, sannan duk wata biyayya da mace ya kamata ta yi wa mijinta tana min, saboda haka ina son ki girmama ta, sai ita ma ta girmama ki, ki bata darajarta a matsayinta na uwar gidana kuma uwar ƴaƴana. Hawayen da ke ƙoƙarin zubowa daga idanuwanta ta yi saurin mayarwa. Cikin rawar murya ta ce, ina son kafin ka yanke hukunci akan duk wata magana da ake faɗa maka, ka tsaya ka yi bincike, ba wai ka yanke hukunci akan ɓangare ɗaya ba, ba tare da ka ji da ɗaya daga cikin ɓangaren ba. Na sani Nadiya matarka ce, sannan ni ban isa in shiga tsakaninku ba, kuma dama ban ce rashin biyayya ba ne zai sa ka aure ta, amma ina mai baka haƙuri in har kalamaina sun yi maka zafi, insha Allahu hakan ba zai sake faruwa ba. Tace da shi hawayen da take ƙoƙarin ɓoyewa ya zubo. A rayuwarta ta tsani a yi mata ƙazafi abin da bata yi ba. Lumshe idanuwansa yayi domin baya ƙaunar ganin hawayenta. Cikin sanyin murya ya ce, haba Sukainat, me abin kuka dan na faɗa miki gaskiya? Ko ke ce fa a matsayin matata, ba zan so wacce zan auro ta ci mutuncin ki ba ko kuma ta raina ki ba. To ke me yasa kike son raina ta bayan kuma na san hakan ba halayyar ki ba ne? Sake goge ƙwallon fuskar ta tace, babu kuma, insha Allah hakan ba zai sake faruwa ba. Kai ya jinjina cike da jin daɗin kalamanta ya ce, Allah ya miki albarka. Amin, ta amsa masa tare da cewa, zan iya tafiya? Kai ya gyaɗa mata alamar eh. Bai gaji da kallon ta ba, sai dai bai son takura mata. Hannu ta sanya ta buɗe motar ta fice. Da kallo ya bi ta, komai na Sukainat ɗinsa daban ne, har sai da ya daina hango ta kafin ya tada motar ya tafi, yana mai jin zafin hawayen da take zubarwa, amma ya zama dole ya nuna mata kuskurenta da kuma muhimmancin Nadiya a wajensa, domin ba zai so a wulaƙanta masa ita ba, domin tana da wani matsayi na musamman a zuciyarsa. Rurin da wayarsa ke yi ya katse masa tunani da yake. Maikun shine sunan da yake yawo akan screen ɗin. Rage gudun motar yayi tare da danna Bluetooth a kunnensa, yayi picking ɗin call ɗin. Shashshekar kukanta ne ya fara yi wa dodon kunnensa sallama. Lafiya? Me ya same ki? Me aka yi miki? Duk lokaci ɗaya ya jero mata waɗannan tambayoyin. Cikin muryar kuka ta ce, na gaji, na gaji, haƙuri na ya ƙare. Wannan shine na karo na farko na ƙarshe da wannan yarinya za ta sake kira ta ci min mutunci in ƙyale ta. Ba wai don na fi ƙarfin ta ba. Ba don ta fi ƙarfi na ba ne yasa nake ƙyale ta, a'a, sai dai ina taya ka son duk abin da kake so. Haka zalika ina taya ka ƙin duk abin da kake ƙi. Amma tunda ita ba ta son haka ba, za a yi irin yadda take so. Zan nuna mata ni ma na san salon rashin mutunci da kuma tashin hankali kala kala. Tana gama faɗin haka ta fashe da kukar kisa ta ce, ai kishi ba hauka ba ne. Ta gama faɗin haka ta kashe wayar tasa. Da kallo ya bi wayar yana jin zuciyarsa na ƙuna, ya rasa me zai yi da wannan matsalolin. Tun kafin a yi aure irin wannan abin na faruwa, ina ga kuma an yi aure. Shin duk maganar da ya faɗa wa Sukainat ba ta ji ba kenan? Ya tambayi kansa. Tabbas zai ɗauki mataki akan Sukainat domin ya tabbatar da faɗan da ya mata ne ya sanya ta sake kiran Nadiya ta yi mata ɗiban albarka. Dole ya yi wa tufkar hanci don ba zai lamunci tashin hankali a cikin gidansa ba, ba don wannan tunani ya tafi. Tana kashe wayar ta fashe da dariya, ta miƙa wa Hema hannu suka tafa. Cikin dariyar mugunta ta ce, wallahi yarinyar nan sai ta gwammaci zaman prison da zaman cikin gidan Ahmad. Domin Ahmad nawa ne ni kaɗai, kuma dan ni aka yi shi. Don haka ban ga wacce ta isa ta shigo min gida ba. Idan ƴaƴa nake so kar ya damu, zan cika masa gida da su, amma ba wai in bari yayi aure ba. Dariyar mugunta Hema ta fashe da shi ta ce, kin yi min daidai, tunda shegiyar ta nace sai ta shigo, ki barta ta shigo, amma kar ki riga mata. Mufi da ke gefe ta ce, Momi, kar ki damu, wallahi in dai ta auri Daddy sai mun yi mata duka, ko tafiya ba za ta iya ba, kuma mu dinga yi mata rashin kunya. Mamaki ne ya kama ni ganin duka duka shekarun yarinyar bai wuce 7 zuwa 8 ba take irin wannan magana. Cike da jin daɗi Nadiya ta fashe da ta tafa kanta ta ce, shi yasa nake ji da ke Mufi, ki taya ni son duk wani abu da nake so. Tun kina ƙarama kin san kishin uwarki, na san ba za ki bari a raina ni ba. Allah ya miki albarka ya baki. Amin, Mufi ta amsa tana dariya. Yawa ma dariya ta ce, ai kuwa kin ji daɗi, kin samu yara masu taya ki kishi yanda za ku ji daɗin cin ubanta. Sukainat na shiga cikin gidan, direct ɗakin Ummi ta nufa, kasancewar ba ta son kowa ya fahimci dalilin da take halin da take ciki.
Sai dai ta makaro. Kallo ɗaya Anty Aliya ta mata ta hango damuwa ƙarara bayyana a fuskarta. Hakan ya sanya ta ta miƙe tare da bin bayanta har cikin ɗakin Ummi. Kasancewarta mace mai saurin fahimta. Miƙewa ta bi bayanta har zuwa ɗakin Ummi. Gefen gado ta hango ta zaune, don haka ita ma ta nufi gefen ta zauna. Kallon ta Anty Aliya ta ido cikin ido ta ce, "Suki, me ke damun ki? Na fahimci cikin 'yan kwanakin nan kina cikin damuwa, ko auren ne ba kya so?" Ƙwallon da take ƙoƙarin boyewa ne suka yi nasarar zubowa. Cikin rawar murya ta ce, "Ba komai anty, kawai ban jin daɗin jikina ne." Harara Anty Aliya ta maka mata tare da cewa, "Ke ban son shashancin banza fa, bayan ina hango damuwa bayyana a fuskar ki sannan zaki ce babu komai, ko baki ɗauke ni matsayin da na ɗauke ki ba ne Suki?" Cikin muryar kuka tace, "Anty, matar Ahmad bata suna, ta tsane ni, kullum cikin sharri take min a wajen Ahmad, kullum cikin yi min sharri da ƙazafi take, shi kuma ya mata faɗa yana cewa shi ba don rashin zaman lafiya yasa zai aure ni ba, matarsa na yi masa biyayya, don haka na bi ta don bai son tashin hankali, kuma koyaushe cikin zagina take tana ci min mutunci. Muddin na shigo gidanta sai ya zama min prison, ya fi min kwanciyar hankali." Tana fashewa da kuka ta faɗa kafaɗar Anty Aliya tace, "Shine kike kuma kika zauna kike mata kuka har kike sa kanki a cikin damuwa? Muddin kika ce haka zaki wa kishiya, haka kina tare da wahala. Don haka tun wuri ki nema kanki yanci muddin kina son ki yi rayuwar farin ciki a gidan mijinki. To ki ringa rage mata, to kar ki raga mata. In ta nuna miki yatsa kar ki karya, in ko ta so ku yi zaman lafiya ku yi. Maza ki share hawayenki, ban son ganin ki cikin damuwa." Murmushi ta yi tare da share hawayen fuskar ta ce, "Na gode anty." Martanin murmushin ta Anty Aliya ta mayar mata ta ce, "Ko ke fa?" Miƙewa ta fita suka ci gaba da sabgogin gabansu, yayin da Sukaina ta ji kaso 20 cikin damuwarta ya ragu.